25 Hausa TV ke gabatar muku da shirinsu na musamman mai suna Kannywood a Yau. Shirin Kannywood a Yau shiri ne wanda yake duba akan abubuwan da suke faruwa a masana'antar Kannywood. Kasance da wannan shiri domin samun sahihan labarai kai tsaye daga masana'antar. Kamar kullum dai, ni ne naku Darakta Bashir G. Sharif da nake gabatar da wannan shiri na Kannywood a Yau. Sanin kowa ne wannan shiri na Kannywood a Yau ba a samar da shi ba domin cin mutuncin wani ko wata. An samar da shi ne domin a kawo muku labaruka kai tsaye daga masana'antar. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Masana'antar Kannywood kenan. Masana'anta wadda matasa suka samar da ita domin nema wa kansu abin yi. Kuma wannan masana'anta Allah ya albarkace ta, ta gina mutane da dama. To, wannan sati da muke ciki zan iya cewa akwai maganganu da suka dinga yawo a kafafen sada zumunta. Fitaccen jarumin nan Lawan Ahmad wanda aka yi ta yaɗawa cewa ya mutu. To, wannan ba baƙon abu ba ne a duniyar Kannywood, kuma akwai mujallu da tashoshi da dama na YouTube da shafuka da dama na Facebook wanda suke amfani da irin waɗannan damammaki domin bayyana labaruka na ƙarya domin su samu mabiya da dama. Mune musu fatan in masu shiryuwa ne Allah ya shirye su, don shi duk inda ka ji zance na ƙarya yana kawo ruɗani a cikin kowace al'umma. Na samu dai nasarar zantawa ta hanyar wayar salula da jarumi Lawan Ahmad, kuma ya tabbatar min da cewa yana nan cikin ƙoshin lafiya, don a lokacin da muke zantawa ma da shi yana garin Jigawa yana ɗaukan shirin fim ɗin Izzar So. To fatanmu dai Allah ya sake ɗaukaka wannan jarumi 100% ya kare shi daga sharrin mahassada da maƙiya, ya zame masa jigo daga farkon rayuwa har izuwa ƙarshenta. To, sanin kowa ne wannan shiri na Kannywood a Yau yana yawan baku labarin jarumi Ali Nuhu. Jarumi Ali Nuhu jarumi ne fitacce wanda ya taka rawar gani wadda ba za a taɓa mantawa da irin abubuwan da ya yi wa masana'antar Kannywood ba na ɓangaren gina ta da gina wasu jarumai wanda a yanzu sunansu ya kewaye duniya. Jarumi Ali Nuhu kenan wanda ake wa laƙabi da Sarkin Kannywood. Haƙiƙanin gaskiya wannan laƙabi da ake masa na Sarkin Kannywood ya cancanta kuma ya zama wajibi a kirawo shi da Sarkin Kannywood. Jarumi Ali Nuhu kenan wanda yake da magoya da masoya a faɗin duniya wanda suke alfahari da shi dubu bisa dubu. To, haƙiƙanin gaskiya a yayin binciken wannan shiri na Kannywood a Yau, ya yi bincike matuƙa, ya gano cewa har yanzu babu wani jarumi wanda ya kafa tarihi irin na jarumi Ali Nuhu. Kuma 'yan masana'antar Kannywood suna alfahari da shi, da ma'aikata da masu fitowa a cikin shirin fim da dukkanin wanda yake da ruwa da tsaki a masana'antar Kannywood sun tabbatar da wannan fili Ali Nuhu ya taka rawar gani wadda masana'antar ba za ta manta da shi ba. Fatanmu dai wannan masana'anta ta Kannywood Allah ya ci gaba da bata kariya, sannan ya ƙarfafa wa masu gudanar da sana'o'i a cikinta ƙarfin gwiwa, kuma Allah ya zame musu jigo a dukkanin al'amuransu.
Bari mu dawo baya. Mun samu nasarar tattaunawa da muhimman mutane, jagorori manya a masana'antar Kannywood, yadda muka tattauna da su akan cewa ya za a yi a magance irin waɗannan maganganu da ake yaɗawa a kafafen sada zumunta na ƙarya. To, haƙiƙanin gaskiya sun tabbatar mana da cewa wasu shafukan ba su da labarinsu, ba su san ma su waye mamallakansu ba, amma suna ɗaukan zantuka na 'yan masana'antar Kannywood suna yaɗawa, zantukan wanda ba su da tushe kuma babu gaskiya a cikin labaruka. To, suna nan dai suna ta yin ƙoƙari su ga sun magance waɗannan matsaloli da waɗannan masu shafuka na sada zumunta da suke amfani da sunayen 'yan masana'antar Kannywood ko kuma da labarukan jaruman masana'antar Kannywood wanda labarukan babu gaskiya ko kaɗan a cikin su. Fatanmu dai a nan sai dai mai addu'a ga 'yan masana'antar Kannywood, Allah ya ba su nasara na murƙushe waɗannan waɗanda suke zantuka na ƙarya a shafukan sada zumunta. A masana'antar dai tana nan tana motsawa don ana ta gudanar da ɗaukan shirin fim kala-kala wanda aikace-aikacen da ake yi a masana'antar shine yake motsa masana'antar, kuma fatanmu a koda yaushe wannan aikace-aikace da ake yi a masana'antar Kannywood ya ci gaba da ɗorewa dubu bisa dubu, saboda wannan hanyar ce kaɗai za ta sa masana'antar ta dinga motsawa, kuma mutane da suke bibiyar abubuwan da suke faruwa a masana'antar Kannywood, wannan aikace-aikacen shi yake riƙe su, saboda dukkanin mai kallo yana buƙatar in ya kalli wannan gobe ya kalli wannan. To fatanmu dai Allah ya sake ƙarfafawa wannan masana'anta ta Kannywood ƙarfin gwiwa da kuma ta samu al'amura masu ɗorewa. Masana'antar Kannywood kenan, masana'antar da ta tumbatsa wajen gina mutane masu tarin yawa. Gashi mun ɗauko zance, lokaci yana nema ya mana halinsa, amma kada ku manta wannan shiri na Kannywood a yau shiri ne wanda yake bibiyar al'amura wanda suka shafi masana'antar Kannywood, kuma ana gabatar da wannan shiri a tashar G25 Hausa TV Online. Ku kasance da tashar G25 Hausa TV Online a kodayaushe domin samun shirye-shirye kai tsaye daga masana'antar Kannywood. To, masu kallo da saurare wanda suke faɗin duniya, a daidai wani lokaci zan yi sallama da ku, amma kafin na yi sallama da ku, na sanar muku da cewa ku danna mana subscribe, ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shirye na wannan tasha wadda take kawo muku labaruka kai tsaye daga masana'antar Kannywood. Sai dai in ce sai mun sake haɗuwa da ku ɗauke da wani sabon shirin. Kannywood a yau, shiri mai gamsarwa, shirin da baya cin mutuncin wani ko wata. Kasance da wannan shiri domin samun labaruka sahihai kai tsaye daga masana'antar Kannywood.